Sauya magana ta da aka ce wasu da tsoron Allah ya musu karanci suka yi, suke iyar da ita bai-bai, suke canja mun ita sama a ƙasa. Hakikar abin da nake yaƙa, nake kawarwa, suke ƙoƙarin su kuma nasabta min shi da tabbatar min da shi. To shine na ga cewa kamar da masu magana ke faɗa, waƙa bakin mai ita tafi daɗi, mafi kyau a in daɗa ƙarin bayani taƙaitacce, tunda abu ne mai faɗin gaske, ba zai yiwu a ce in tauna shi babi babi ba, balle fasali fasali. Karatu ne na sama da shekara guda, wanda kuma yake son ya fahimci karatun sai ya biyo daki daki daga yadda karatun ya taho har zuwa inda aka yi maganar da wasu suka datse ta suke juya. Wanda irin wannan datsewar ne wasu daga mushrikai suka yi wa kalmar la ilaha illallah, suka tabbatar da akasin abin da take iyarwa na saƙo, shine kore duk wani wanda ba Allah ba a matsayin Ubangiji. Ba kuma ma mushrikai ba ne, mulhidai ne masu inkarin samuwar Allah. Sai suka yi amfani da kalmar, suka ce farkon naku, farkon namu, ƙarshen naku. Suna nufin la ilaha, su sun tsaya iyana, babu wani Allah ko babu wani abun bauta ko babu wani mahalicci mai samarwa. Suka ce to su sun tsaya iya nan. Kalmar illallahu kuma sun bar wa waɗanda suka imani da ita su ƙarasa. Ma'ana dai ko kalmar shahada in aka raba ta biyu sai ta zama akasin saƙon da take ɗauke da shi. Ballantana maganar gajiyayye ƙasashe wanda yake kamanni. Yadda za a datso maganar mutum ba a ji farkonta ba, ba a ji ƙarshenta ba, a datsi tsakiyarta, to a dama ba a tasan ma'adalci ba. Da haka ya jama'a, wanda duk yake tsoron gamuwa da Allah da hisabin ranar lahira ya ji magana daga bakin mai ita. Duk wani wanda ya nasabta min taɓa alfarman ma'aikin Allah salawatu rabbi wa salamu alaihi, ko alfarmar yardaddun sabon ma'aikin Allah, to ya mun ƙage, kuma tabbas yana da shari'a mai tsayi da ni a ranar lahira.
Makiya kuma ba za su ƙyale su ba.
Na'am, haka ne.
Haka dole za a yi ƙoƙari ya za a zubar wa da malamai mutuncin su, a zubar musu kimar su, ko a nuna maganar su ba ta da inganci ko ba ta da kwari. Duk wanda ma aka yi magana akan sa ma sai ce zai ɗau mataki. To irin wannan abubuwan da ake yi, wato wata barazana ne ake ta yadda nan gaba za a sa malami bai isa ya zo ya ga wani laifi ya magana akai ba. Abin shirin da ake so ai kenan. Akwai abin da ake cewa wato isqatu shakhsiyat. A zubar da mutuncin masu mutunci, saboda in ka lura yanzu duniya yawanci so ake rashin gaskiya ya jagorance ta da ainihin wato bar mutane su faɗala su aikata abin da suka ga dama. To dole malami zai fuskanci wannan larurori waɗanda idan ya yi magana a canja maganarsa ko a juya ta, wani lokacin ma a amfani da 'yan jarida a juya magana a ta yaɗawa da sauransu. Duka wannan abu yana iya faruwa. Kuma abin da ya kamata mutane su gane a yanzu, akwai wata ɗabi'a da aka ɗauko ana musamman akan malamai. Sai malami ya yi wa'azi na awa guda ko na awa biyu, sai kawai a je a samu wata gabar magana da ya faɗa sai a gutsure a yanke iya wannan minti 2, minti 3, minti 4, iya abin da suke so na biyan buƙata.
a gutsure haka,
Wani lokacin ma jone jone ake, a ɗauko can inda zai biya buƙata, inda zai biya buƙata, kawai sai a sake shi a duniya, sai a mai heading, sai a ce ai malam wani ai ya ce kaza.
a haɗa da wannan
A yi ta gumurzu, a yi ta bala'i, a yi ta masifa, masu zagi su zagi, masu hira su hira, kowa ya ta commenting. To ya kamata mutane su gane wannan siyasar da aka zo da ita a yanzu, ta zuwa ana gutsutsure maganganun malamai, a yanke iyayen da ake so, sai a yada a duniya, a ce ai malam wani ya ce kaza, a ganka da hotonka kana faɗa, da bakin kana faɗa, an ce kaza, an ce kaza, wani abun a tada kura, wani abun dan a ci mutuncin wani, wani abun dan a hada wani da wani, ko kuma hada wasu al'umma da malamai waɗanda suke su ne iyaye jagororin al'umma. Duka wannan abun yana iya faruwa.
Kuma yana faruwa ma da gobe, amma alhamdulillah ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Allah ya yi alkawari sai ya taimaki gaskiya. Duk yadda za a ɓata ta, duk yadda za a soki gaskiyar, duk yadda za a ci mutuncin gaskiyar, to Allah kuma zai taimake ta kuma bai zai bata haka ba. Muna fatan Allah ya ba mu nasara da dacewarsa.
To malam, muna godiya, da fatar masu sauraro kun ji shawarwarin da malam ya bayar.
Sai ya tsallake. To in ba ka san shi kai su ta ɗinsa ba, sai da muka ji kasa ina wajen awa 36 ne kafin a fitar da minti 20. Kuma ana son gwamna ya ji, to dole muka tsinto gwamna yake da matsala. Yanzu akan wannan sai ba ya ce na daddatse mun, ai ba salatu ne. Yanzu ina huɗu wa juma'a na san kafa hujja a bakara ne na biyo bakara biyu. Ko na ɗauko aya da nake so yayin da sa ba kawai buƙata ta biya. Shi baba ma sai san. Eh, tuba ya ba da haƙuri. Ni an ce mun macijin kai. Muna iya.
To murya ta uku na shi wannan kilif ɗin da mai girma gwamna ya ji ya rufe masallaci, ya rufe makaranta, ya hana wa'azi. Wannan murya ta ukun wacce aka kai wajen muƙabala, shi Bakare Mika'il da timekeeper da su wa'annan malaman muƙabalan su huɗu suka ringa ba wa ainihin injiniya Bashir Muhammad, suka ringa ba shi umarnin sa mana murya ta kaza, sa mana murya ta kaza, wanda duk duniya ta ji wannan muryar ta uku wacce za mu ji a ina aka haihu a ragaya, ta ina Bakari ya hau, ta ina ya sauko, ya haɗa wannan murya ta ukun da aka kai wa gwamna aka sa a wajen muƙabala, wanda su ne tushen duk wannan rigima, su ne tushen duk wannan matsala, su ne tushen duk wannan rikici da ake yi kan cewa Abdul ya zagi annabi, ya ɓatanci ga janibin annabi, wanda za mu gani abu ne fari aka maida shi baƙi. Shi yana ƙoƙarin kare mutuncin annabi, yana ƙoƙarin wato wanke annabi, sai aka ce a'a, shi ne yake ɓatawar kuma shi ne yake zuba mai datti, wanda za mu ji yanzu. To ita wannan murya ta uku wacce Bakari ya haɗa, wato kusan sharrin da Bakari ya a nan a murya ta uku, wato abu ne guda uku fa ya haɗe shi waje ɗaya. Karatuttuka ne guda biyu, Jauful Fara na 108 wanda aka yi ranar 20 ga watan 12 shekara ta 2019, da kuma Jauful Fara na 144 wanda aka yi ranar 18 ga watan 12 shekara ta 2020. A wayannan karatuttukan shi Bakare Mika'il da ragowar 'yan uwansa su biyar, a wayannan karatuttukan suka zauna suka shirya wannan murya ta uku. Da farko wato inda za mu ji inda ya datso, inda malam shi Abdul yake cewa wato na zo muku da hadisi mummuna, maganar kamawa annabi kwarkwata, kuma a ina? A ɗakin matar aure. A ina? A kan gadonta. A ina? A kan cinyarta. To wannan shine abin da za ku fara ji. To iya wannan muryar Bakari Mika'il ya ciro ta ne a Jauful Fara darasi na 108 wanda aka yi ranar 20 ga watan 12 shekara ta 2019. Kuma shi wannan karatun awa 2 ne da minti 53 da sakan 36. Sai ya ciro sakan 20 daidai awa 2:30 da minti 50 zuwa awa 2:30 da minti 1 da sakan 10. A nan ya ciro. Sai ya matsa gaba ya kuma ciro wai har sai da ta yi masa girki ya ci ya ƙoshi sannan. To a nan gaba kaɗan za ku ji wannan. Ita kuma sai ya matsa gaba wasu 'yan mintuna sai ya ciro ta, sai ya haɗe ta da waccan. Da ya haɗe ta sai kuma ya fita ya tafi Jauful Fara na 144. Shi.
Kuma ya ciro inda shi Malam Abdul yake cewa maƙiyan Allah, maƙiya Annabi, sharrin da za ku yi wa annabinku ba ku iya ba, gashi ana kakkama ku a ruwayoyi, kuma a ruwayoyinku kuna mai da shi kamar kwarto. To a wannan sai ya ciro ta a Joful Fara na 144, duka sai ya haɗe su, sai ka zata a lokaci ɗaya aka yi a zama ɗaya, wanda gashi abu ne guda uku ya haɗe shi a ɗaya. Muryar farko daban, ta biyu daban, ta uku daban.